Vladimir Putin ya ci tarar kamfanin Google kuɗaɗen da babu su a duniya. Na san abin zai zo muku wani iri ko? Takaice muku, a halin yanzu duk duniya magana ake akan wannan tarar da Rasha ta ci kamfanin Google, domin adadin kuɗaɗen babu su a duniya. Kamar yadda dai masana suka ce, adadin kuɗaɗen kuma shine 20 decillion dollar. Inda a daidai nan ne fa nace kai, ashe AA Rufai akwai ƙanshin gaskiya a maganganunsa. Hakan dai ya faru ne biyo bayan dambarwar da take tsakanin kamfanin Google da kuma ƙasar Rasha. Domin kamfanin Google sun yi amfani da manhajar YouTube sun yi blocking ɗin wasu gidajen jaridu, ko kuma in ce gidajen talabijin na ƙasar Rasha. Kuma an ce gidajen talabijin ɗin nan ya kai guda 17. YouTube ta musu wannan aika-aikan ne sabida masoyin Vladimir Putin akan yaƙin da ake tsakanin Ukraine da kuma Rasha. Biyo bayan haka ne aka maka kamfanin Google a kotu, kamar yadda NBC suka rawaito, inda ƙasar Rasha ɗin ta buƙaci kamfanin Google da ya biya su maƙudan kuɗi har dala disiliyan 20. A taƙaice dai wannan kuɗi sun zarta kuɗaɗen duniya gabaki ɗaya, kamar yadda IMF ta faɗa, da kusan dala tiriliyan 110. Bugu da ƙari kuma duk disiliyan ɗaya tana ɗaukan zirika guda 33. In yanke muku labari ya koma gajere, ƙasar Rasha fa ta kafa gawan zuƙa sai an biya wannan kuɗi. Kallo, ba za a bar ku a baya ba. Ya kuke ganin ku za a biya wannan kuɗin, ko kuma kuna ganin cewa Rasha za ta iya yafe musu, amma da sharaɗin a buɗe musu gidajen talabijin ɗinsu?